Kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, muna lale marhabin da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci muke masa lakabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri. Wannan shiri sabon shiri ne wanda muke masa lakabi da Keke da Keke. Yau a wannan wasar za a fara fafata ranar Asabar a jihar Katsina, wato dambe na mai girma Chief of Staff, wato shugaban ma'aikata na jihar Katsina, a wanda za a fara fafata a jihar Katsina a Open Theater da ke filin wasa da Dr. Mamman Shata da ke jihar Katsina Dukko. Ga mu da ɓangare uku, kudu, arewa da kuma gurmada. Za mu ji ra'ayoyinsu a game da wannan wasa, mu ji wa kowa ya shirya tsaf wajen lashe wannan zankaɗe ɗan mashin da shi mai girma shugaban ma'aikata na jihar Katsina ya sa. Bara mu fara da ɓangaren wannan ɓangare, mu ji wannan ɓangare ma yake da tukunna. Da farko zaka gaya mana sunanka da kuma ɓangaren da kake.
Assalamu alaikum, sunana Habibullah Inkiya 11 yaro ba 11.
Wannan ɓangare?
Jamus ɓata ƙasa.
Habibullah, bara mu koma kan dan uwanka na kusa da kai. Wani ɓangare kake goyon baya?
Ni kudu ce.
Suna?
Sunana Awwal Bankami.
Awwal Bankami daga jihar Katsina.
Daga jihar Katsina.
To bara mu je kan na kusa da kai. Wani suna da kuma ɓangaren da kake goyon baya?
Sunana Aliyu Mai Dabino, wanda aka fi sani da ɗan gaba.
Bangare?
Bangaren Gurmaɗa, jihar Katsina.
To masu kallo, kuna jin mu dai ko kuma ce kuna kallon mu da waɗannan masu 'yan kallo, wato wanda suke zamu iya cewa wasa ne ba faɗa ba. Kuma wasa ne wanda ya haɗa da ɓangarori uku, ko su masu buga damben ma ɓangare uku ne, kudu, arewa da gurmaɗa. To haka 'yan kallon ma ɓangare uku ne, kudu, arewa da gurmaɗa. A wannan wasar za a fara fafata a jihar Katsina na mai girma shugaban ma'aikatan jihar Katsina, mashin ne zan kaɗeɗe wanda aka fafata, za a fafata shi tun daga ranar Asabar za a fara fafata wannan wasa. Kamar yadda muka sani, mashin ne wanda ya zo na ɗaya zai lashe mashin, wanda ya zo na biyu kuma zai lashe ₦300,000, haka na uku ma har zuwa na huɗu. Haka kuma duk wanda ya shiga wannan wasa ya participating, wato ya buga wannan wasa, zai tashi da ₦20,000. Bara mu fara da ɓangaren Jamus. Ka ce ɓangaren Jamus kake goyon baya. Wani shiri kuka yi wajen lashe wannan mashin?
A mu shiri kullum cikin shiri muke da ikon Allah.
Kun shirya?
Da ikon Allah mun gama komai, Allah su yarda.
Wanne albishir, wanne tabbaci kake da shi cewa kun gama komai?
Yo ai mu ko rana muke jira, in yanzu ma aka ce za a ɗauka, za mu bugu ɗaya, ɗauka ɗaya da ikon
Ko dai kun je kun yi wani kun fara tsubace tsubace ne?
Addu'a ce kawai, an sani Jamus Katsina wace.
An ce fa Jamus wai iyalan Mamman, faɗa ko dambe ko a kwana bayan kan.
Garanti wannan ba wai ba ne ba.
Kuna nan da wannan taken?
Har gobe, har yanzu ma.
Bara mu je kan ɓangaren kudu. Wannan wasar da za a fafata na mai girma shugaban ma'aikatan jihar Katsina, wato Chief of Staff. Na mashin ne na kimanin akalla naira miliyan da wani abun. Ku kudawa, wani shiri kuka yi wajen lashe wannan mashin?
To mu kuda, in Allah su yarda ba fargaba ba faɗo Allah. In Allah su yarda wannan mashin namu ne.
Amma sai dai tun daga yanzu na ji kamar murya kana rawa. Kamar Jamus ɗin nan da Gurmaɗa sun ɗan fara jefe ka.
A mu ka san mu ba mu irin cika baki ko kuri ko me. A hili muke gwada ayyukanmu ne. To shi yasa zaka ga in za mu yi magana, saboda ba mu wannan hayane. Ba ga mu ba kawai, ba yawa sai dai azaba kawai.
Kafin in zo ga gwanin da ka shirya masa tsaf, bari in je kan ɓangaren Gurmaɗa. Wannan wasa da za a fara fafata na mashin. Ku Gurmaɗa kun shirya?
Mun shirya tsaf.
Wani shiri kuka yi?
Ai ba shirin da bamu yi ba. Kawai lokaci muke jira, Asabar ɗin nan muke jira. Dan ni ina ji a jikina ma wannan damben an yi an gama.
An gama.
Kawai cikin su ina mai ba su shawara su nemi mai 300,000 da wanda zai masu na uku. Amma ɓangaren Jamus ko Jamus ko Gurma ko kudu.
Cikin ɓangaren kudu da
Amma dai mashin na Gurmaɗa ne. Dan Buhari har ya haushi ma an gama.
Wannan taken ku shine Gurmaɗa.
Haka yake.
Kowa sarki. Ku sha kunu, ku shafa ga ciki.
Haka yake.
Haka ne?
Tun salsala ma ai in ka bincika za ka ga mu Gurmaɗa tarihi gare mu.
Ku gaddan ban ma gada ku kai.
Yau damben ma gada muka yi. Wannan mashin namu ne, an yi an gama.
Kafin in zo kan gwanin da ka tanada wanda ke ganin shi zai lashe wannan mashin, bari an koma kan ɓangaren Jamawa. Jamus, wa kuka shirya kuke ganin wanda kake ganin shi a gwanin ka, gwanin da kuka ware, wanda kuke ganin cewa kake ganin cewa wannan gwanin shine wanda kake ganin ma zai kawo maka kai kamar ma an yi an gama ne kawai?
Ɓata ƙasa. Ɗan ƙasa ne. Ɗan ƙasa ma'ana ɗan Najeriya.
Hago Salaka?
Eh, garanti.
To shi kake ganin shi kake zai
Na cikin su ba wanda bai buge ba, wanda suke takama da shi ya buge.
Ya buge kowa.
Ya buge kowa cikin su. To ka gani ba Garanti ma ke aku kamar an yi an ƙare ne.
Wato in na fahimce ka kai Jamus, wato ku kun samu ma garanti na cewa ku za ku lashe wannan mashin a jihar Katsina.
Ai Jamus ko ɗan jariri ne, in dai zai gasa ya gama kawai. Da ikon Allah ya gama kawai, ko jariri ne in ma aka yi shi, in dai ya sa kara, in dai ba are ne, to ya sha abin da ake so.
Bara mu je kan Bakudi. Ka ji abin da na kusa da kai ya faɗa.
Ai Na ji kurin nasu, ka ji Kuri ne.
Ba Jamushi. A kuri, wai kuri ne ma? A da Allah ka bari.
Wallahi kawai ai wanda yake magana shi gaban shi an yi an yi an yi an ƙara. Gudu yake bai tsaya, kuma nawa yake tsakanin su?
Waye talakan ne kuke gudu?
A shi ya sani gudu yake Wallahi.
Waye gwanin ka kai? A'a, bara mu zo, ka san abin nan keke da keke ne. Ka san sunan shirin kenan, keke da keke. Bara mu maka keke da keke din. Waye gwanin naka wanda kake ganin cewa kai gaba yake da Salaka din, kamar yadda shi gwanin sa ne Salaka?
Jagora zaka ce. To ai da na ce jagora Ai kowa ya sani wannan lokacin.
Waye? Waye jagora?
Ai kai ma ka sani ai.
A ni sai ka gaya mu, ni a matsayin ɗan jarida ya zan san cewa waye jagora.
To 'yan magi ai kowa ya san jagora ne ai. Kaftin kenan na jihar Katsina.
Kana ga 'yar mage fa kamar bici a kansa.
Wallahi Allah ba gaskiya bane, ɗaya da ɗaya muka sani, kuma nan imana da yana tsayawa nan da tuni an Wallahi bai tsaya, su shaida ne.
Okay, Salakan bai
Eh, kuma su da suke magana wai biyu a kawo bidiyo, mu kuma muna da Ni ɗaya da ɗaya.
Kai ɗaya ka sani. Yanzu suna matsayin duro.
To a gwada ma duro ake, duro ake. Ni an yi ta Kaduna mun rama, nan Katsina eh an mamu guda, kuma nan Katsina ana yi bai tsayawa, nan Katsina Wallahi bai tsaya.
Salakan bai tsaya? To bara mu za mu da kanka. Bara mu je kan Gurmada. Eh, Gurmada. Kun san da mun ku a Katsina kaman ba ku da gata sosai.
Haka yake.
Haka ne?
Haka yake wannan.
Yanzu ku kun shirya tsaf wajen lashe wannan mashin, sannan waye gwaninka wanda ka tanada?
Ai mu kowa gwani ne. Amma gwanin da wanda muke kyautata masa zaton zai anshi mashin din shine Buhari Shago Yalo.
Buhari Shagon Yalo.
Ƙwarai ku.
Akwai fa irin su shagon Dogon Bahagon Zayyano. Abin da ka anya ba za a ce akwai san rai ba, akwai san ɓangare, akwai Dogon Bahagon Zayyano fa gwani ne. Akwai Dogon Sarka gwani ne. Akwai shagon Dogon Isa Kasa, Dogon Isa, Dogon Isiya kai na Gurmada, shi ma gwani. Me yasa ka zaɓi wannan, ka zaɓi Buhari Shagon Yalo a matsayin shine gwaninka kawai?
Eh, ai saboda ni na yadda da shi kuma na hi kwamfamin kan shi. Saboda a wannan iskan mai kaɗawa, Ali ɗan jarida kake kowa. Wannan mashin ɗin in dai za a yi, in dai tsayawa za a yi, wallahi Buhari sai ya kawo shi. Ni ke gaya ma wannan.
Kun shirya?
Mun shirya tsaf, saboda in kai lissahi da kamar shi gwanin wa'in Jamus ɗin da yake hidi Silaka.
Kai ma ka yarda da batun baku da nan da yake cewa jamawa cika baki ne, dan ana cewa wai kamar da ku da kuda ma akwai haɗaka, akwai kudu ma, abin da ake cewa wai kudu ma da wato kun haɗu.
A'a, mu ba haɗe muke ba.
Ba haɗe kuke ba?
Kawai dai dan bace bata
Ya aka tun yanzu na ji ka fara goyon bayan kudu.
Ai in ta kama za a yi, ni ba goyon bayan kudu ne ba, saboda ba wanda nake tsoro kudu. Ba wai goyon bayan su ne ba, dan bace in ta kama za a yi, kuma wannan gasa ce ai. In ta haɗa ko da wa ni ban shakku.
Ko da baranwa.
Ko ma da waye ni ban shakku.
Bara mu je kan ƙara koma kan ɓangaren Jamus. Eh, abu na kusa da na ƙarshe, ɓangaren Jamus. Kamar yadda ka zaɓi Salaka a matsayin shine gwaninka. Akwai Dogon Jamilin Bangi a ɓangaren Jamus. Akwai Dogon Messi a ɓangaren Jamus. Akwai Shagon Inda, Ɗan Buci, Shagon Inda a ɓangaren Jamus. Akwai ɗan gwanaye gwanaye dai wanda a ɓangaren nan suke. Me isa kai zaɓi Salaka kake ganin shine gwaninka kawai?
Ai Salaka ya riga da ya saba ne, shi kuma ɗan Bici wannan wuri ake mai. Eh, duka wanda ke cikin gasar duka ba sa'annin shi bane ba. To haka ba za a sa ɗan Bici wurin su ba. Amma Salaka shine daidai su duka cikin su wanda ake yayi ɗan mage mun mai kisa biyu nan cikin gari. Shi ko Buhari dama wannan abinci ne.
Kafin zo kanka akan fatanka akan wannan wasa, bara in je kan ɓangaren Jamus shi ma mu zo abu na kusa da na ƙarshe, ɓangaren kudu kai. Eh, ɓangaren kudu.
Yawwa.
Kamar yadda kana jin cewa wannan ya ware gwaninsa, kai kuma ka ware gwaninka kai ma yar mage. Akwai a ɓangaren kudu akwai gwanaye. Me yasa ka ware yar mage shi kaɗai ne kake ganin shine gwaninka?
To ai ka san duk duniya mutum baya so ya karo da aljani. To ai shi Aljani ne ai.
Yar magen aljani ne?
Ai a wurin dambe salon shi gifted ne. Shi abin da zaka ga ma gifted ko a aji ko kafin ma ka gama gaya mai shi ya riga ya karanta. To ai gifted shi haka yake. Kuma shi da yake magana duka wannan wa'annan da yake magana abinci na ne. Wallahi confidence ke garin kamar zan shiga gida in kwanta makwanci na haka nake ji a mashin ɗin nan.
Kun lashe kawai.
Yi mana Jamilin Bangi ba gani ba, shi dai ya ce a Katsina, kai ba ma a Katsina ba, a lahiyar da ake damba ya gudu, ya ce bai ƙara damban. Kaga wuya ce ta sa shi ya ce ya gama damban. To dukkan su waye Dogon Messi har bashi zan iya ciyo ma wallahi. Wallahi sai na ciyo ma bashi wannan. Ka in zo gidan damba zan gaya ma abin da zai faru kuma cikin yadda Allah ya A he na ma ci bashi.
Wato ma ka ci bashi?
Wallahi sai na ci bashi saboda Confidence ina.
Confidence.
Shi ma Silaka ba su tsaya, na gaya ma ni abinci na ne duka. Eh, shi yasa ban ta gurma ɗan nan gurma da waye. Eh, ni ba na joni, ni ban joni kawai.
An ce kun haɗe da gurma.
A'a ba a yin na hito ba wai kawai in ta kama za a yi. Ta kama za a yi.
Bara mu je kan gurmaɗa shi ma mu zo abu na kusa da na ƙarshe da shi. Eh, ɓangaren gurmaɗa, kamar yadda na ce maka ka kira Buhari Shagon Yalo a matsayin shine gwaninka. Kamar yadda lissafa maka akwai gwanaye a ɓangaren gurmaɗan nan irin su Shagon Isiya da su Dogon Sarƙa da sauransu da sauransu. Wannan wasa me kake so? Wanne fata kake so a matsayinka na gurmaɗa? Kamar yadda ake ganin kamar ku a Katsina ba ku da yawa. Me kake so ka ga ƙungiya ta yi a wannan wasa?
Kawai ina so ƙungiya ta yi adalci. Kada ta ɗauka cewa eh a damben gasa da aka sa ta mashin akwai 'yan gari ko ta zaɓi wani side na ta wanda take so. Kawai a tsaya a yi dambe, a hidda gwani, a yi gaskiya.
Wanda ya ci a bashi.
Wanda ya ci a bashi. Tunda mu mun san in dai damben za a tsaya a yi, ba za a yi ware side ba ko wannan namu wannan ba namu ba. In dai za a yin tsayawa za a yi, insha Allahu za mu ci gasar.
Kun shirya?
Mun shirya tsaf. In dai yin za a yi, ba wai za a nuna side ba, ƙungiya ga wanda take so ko ga wanda ake so ya ci. Ka san shi da abin da Allah ya riga ya gama, an riga an gama, kawai mu za mu zo mu bi baya ne. Amma insha Allahu wannan mashin ɗin mun anshe shi. Insha Allahu.
Za mu zo kanka. Bara mu je kan Jamus shi ma ya rufe mana wannan batu. Me kake so ƙungiya ta yi a matsayinka na bajamushi wanda ana ganin kamar ku 'yan tada rigima ne ma? Ku jama'a an ce ku ko dafa ko mutum bai dafa ba, kamar yadda uwa abokin nan ya ce ku 'yan tada rigima ne.
Ka san ba kure ba gurmaɗe abin da suke cewa kenan.
Ku 'yan tada rigima ne, haka suka ce.
Eh, inda
Ba ka yadda ku 'yan tada rigima ne?
A mu ba an tara rigima ba ne, amma ba mu ɗaukar reni, ka sani. Ɗan jarida ba mu ɗaukar reni. Yawa ba mu ɗaukar reni.
Yanzu me fatan ka, me kake so wannan wasa ya kasance?
A ni abin da nake so a wasa lahiya a tashi tunda duk abokai ne. Kudu gurma da arewa duk abokai ne. Dan in ma muka ce za mu yi wa hayaniya kuma supporters kansu da an tashi mutane za mu je mu ga wani ma hotel ɗaya za ka je ka iske sun kwanta tare.
Su 'yan wasan ma kenan.
Su 'yan wasan.
Kuma ku 'yan kallo.
Bare mu 'yan gari bare ya zo dan saboda wata aƙida ta banza ta zo ta hana ma hayaniya ya mu ya mu. Ba wannan abin da an ba wannan abin da aka wannan abin. Yanzu duk babu wannan abin, amma za a yi wasa in Allah su da za a yi wasa cikin ikon Allah a tashi lahiya. Yawwa, amma mu dai Jamus da ikon Allah mu za mu ɗauki mashin ɗin nan.
Bara mu je kan Bakude. Menene fatanka? Kun kirawo jamawa a matsayin 'yan rigima ko kuma ana ganin wai a Katsina kuma kamar ana ganin ku 'yan rigima.
Ba ma rigima in an mu abin da ba daidai ba ko me, ba mu rigima saboda sun yawa. Su yawanci ma a ƙungiya akwai su suna da yawa. Shi yasa sai ka ga suna ta abin gani da yawa, suna ta kai me kuma dan yawan da suka yi ne na ƙarya. Su ba wai dan Eh mana, shi yasa mai gidan damba ya san yanda suke.
ba yaƙin.
Shi yasa zai ce masa a dawo a yi, ko kisa aka yi su ba su yadda ba, jiwon ruwa miye miye, to sai kaga sun tada rigima.
Yanzu menene fatanka, me kake so ƙungiya ta yi a wannan wasa?
To babban fata na guda ɗaya so nake na ɗaya a duba lafiri. Kada wani, akwai lafiri inda ke busa yanzu yana kamar ɗan size ne, yana ɗan nuna Yauwa.
Yana son zuciya? Wani ɓangare kake gani na goyon baya?
Kamar shi ya ma buga ma arewa dambe. To ya kamata in za a yi maybe kamar a ɗauko daga wani.
Kuna so kana, in na fahimce ka, kana son a ɗauko wani mai alƙalin wasa daga wani waje daban wanda shi ba shi da ɓangare.
Yauwa, wanda ba shi da ɓangare, wanda kawai ya yi tsakanin shi ga Allah, ya duba in an yi abu na gaskiya ba da gaskiya, in ba a yi ba kawai ya ce kaza ne. To amma za ka ga kuma ina roƙo 'yan kallon arewa ta wannan, in an yi kisa sun yi yawan tada hayaniya, su je saman hili suna jihar ruwa, suna meye, suna zagin mutane, suna ɓaci. Wannan wasan ba faɗa ba ne.
Wasa ne.
Wasa ne. Za ka ga ko da yaushe mu muna tare da 'yan damben nan, za ka ga su kwana wuri guda su tashi wuri guda. Su waye kan yanzu kai ya waye. Saboda wannan sana'a ce. Kowa ya sani kuma kowa ya samu zai je ya Yawwa, kuma ya taimaki iyayen shi, ya gina wani abu na rayuwar shi.
aljihunsa.
To ya kamata gaskiya mu 'yan kallo mu ba Junan mu haɗin kai. Duk garin nan, gari gari ana damba, sai a ce mu garin nan namu ana ɓata wasa. Yan kallo na me na abanga da sauransu, musamman ma yan wa'annan arewa ta ya kamata mu ringa yin haƙuri. Wasa ne, kaddara ce in an yi.
To To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da waɗannan ɓangarori uku, ɓangaren kudu, arewa da kuma gurmaɗa, a wannan wasa wanda za a fara fafatawa a jihar Katsina na zankaɗe ɗan mashin, wanda mai girma chief of staff na jihar Katsina ya sa, wanda za a fara fafata shi a jihar Katsina a gidan damben Aminu na Sandambe da ke jihar Katsina Dikko, wanda wannan wasa ya haɗa ɓangare uku, kudu, arewa da kuma gurmaɗa, wanda za mu iya cewa mu 'yan jarida sai dai mu ce Allah ya ba mai rabo sa'a, Allah kuma ya sa a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya.
kuma kaddara.
Za a fara fafata wannan wasa ranar Asabar. Kamar yadda ku sani masu kallo, ku yi tururuwa domin fara zuwa kallon wannan wasa na mashin, wanda kowane ɓangare sun ware gwanayen da su fafata musu. Kudu sun fitar da nasu, gurmaɗa sun fitar da jarumansu, haka Jamus ma sun fitar da jarumansu. Na haka ku biyo mu a tashoshinmu na sada zumunta, kamar musamman YouTube, tashar Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya, da kuma tashar Mazan Fama a YouTube. Sai a Facebook za ku lalube mu a tashar Matatar Gaskiya, haka Instagram ma za ku lalube mu a tashar Matatar Gaskiya. Idan kuka garzaya TikTok za ku same mu a tashar Matatar Gaskiya, haka idan kuka je tashar mu ta X, wato Twitter kenan, za ku lalube mu a tashar Matatar Gaskiya. Kamar yadda ku sani, kamar yadda ku saba, sunana Ali Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowane sati insha Allahu Rabbi. Ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai mun yanka.